Baba Suda, Sarkin Labari.
Juma'a ta farko cikin goman ƙarshe a wannan watan azumin Ramadana, limamai sun yi huɗubar kuwa masu mata biyu har zuwa huɗu, a ringa bin su ɗaki-ɗaki ana tashin su yin sallar dare, amma fa sai dai ban da kwara ruwan sanyi idan ba su tashi ba.
Eh, gaskiya ne, ai bai kamata a watsa mana ruwan sanyi ba. Eh, a tashe mu cikin lumana ai abu ne mai kyau.
To wata dai ta ce wai ita nata mai gidan da mai sanyi ƙalau kuma mai kashe jiki ma yake tashinta.
Da sassanyen lafazi da kalami yake tashi na.
Ok, irin ruwan sanyin kenan.
Sassanyen lafazi da kalami.
To amma fa sai dai wai uwar gidan zai fara tashi ko kuwa dai amaryar?
Wadda nake ɗakinta, sannan je wajen wadda bana ɗakin nata, ita ma tashe ta.
To kuma wai idan ya tashe ta ɗin duk addu'ar da za ta yi a kansa Allah zai karɓa babu hijabi. Gashi kuma su matan sun fi roƙon shi mijin da ya tashe su ɗin kada Allah ya ba shi ikon ƙara aure, musamman ma idan ita kaɗai ce a gun mijin.
Ni kaɗai ce, ana yi musu addu'a, ai kullum alkhairi muke nema.
To masu mata ɗaiɗan da ciyaman ɗinsu ya ce wai su dama ai ba cika tashi suka yi ba, gwaggon gidan babari take ba, sun fi yawan yin likimo.
A hakan ma makara miki.
Me yake faruwa?
Yo, ya zan yi da wannan lamari? Abu ne wani iri in gaya maka, kawai ka ji ka makara, idan ka farka ga ƙarfe 6 ta yi da wani abu. To ya za ka yi da wannan lamari?
Tabɗi jan ku biyo mu. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku sallamar ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a uwa albarka. Juma'a rahmatullahi mai tagwayen alhairai ga ta Juma'a kuma ita ce ta farko cikin goman ƙarshen da ake ganin daren Lailatul Qadari a wannan watan azumin Ramadana. Fatan dai har kullum Allah Ubangiji ya sa mu dace mu ma mu yi gam da katar da tagwayen alhairan, kyakkyawa a nan duniya kuma kyakkyawa a gobe ƙiyama. Allah Ubangiji ya amsa amin, ku kuma zo mu yaya labulan shirin da karatun labarai a taƙaice.
Shugaban majalisar malamai na jihar Kano, Sheikh Ibrahim Khalil, ya bayyana cewa yin sallar tahajjudi a gida ya fi lada da alheri, kuma ba dole ba ne a tsawaita karatu ko kuma a soke Alkur'ani a cikin sallar. Malamin ya yi wannan bayani ne a yayin da al'ummar musulmai suka dukufa wajen yin ibada a dararen kwanaki 10 na ƙarshe na watan Ramadana da aka shiga a yanzu. Rundunar 'yan sanda a nan Kano ta ce ta gama shiryawa tsaf don ba da ingantaccen tsaro da ya fi na baya a zaɓukan cike gurbi da za a gudanar a nan Kano a gobe Asabar. Mataimakin shugaban 'yan sanda na ƙasa da zai jagoranci kula da zaɓen, AIG Ibrahim Sani Kawoji, shi ne bayyana haka a zanta wasu da manema labarai a shalkwatar hukumar a yau Juma'a. A nasa jawabin, kwamishinan 'yan sandan Kano Usaini Muhammad Gumel ya ce za su ɗauki mataki akan duk wanda suka gani a wajen zaɓen da ba nasa ba. Limamin masallacin Juma'a na Salifus Sali da ke Dorayi Karama, Malam Ilyas Suleiman, ya ji hankalin al'umma, musamman ma matasa maza da mata, da su guji bata ayyukan ibadarsu ta hanyar yin abubuwan da ba su dace ba da wayoyinsu da hannu, musamman ma a goman ƙarshe ta azumin watan Ramadana. Malam Ilyas Suleiman ya bayyana haka ne a lokacin da yake gabatar da hudubar Juma'a a masallacin. Yusuf Suleiman Ahmad daga sashen labarai.
To daga karatun labaran sai kuma jakada Nasir Khalid Abubakar, wanda zai karanto wasu daga cikin saƙonnin ra'ayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yanda matasa suka ja ɗamarar tashi yin tahajjudi bakin rai bakin fama saboda tarin buƙatu da yawa. Amma sai dai wasu sun kasa rarrabewa tsakanin asham da tahajjudi.
Gaskiya Baba Suda, matasa a tashi a koma Islamiyya, wai tahajjud da asham duka ɗaya ne? Allah ya sa damu da daren Lailatul Qadari. Saƙon Safiya Umar Afam kenan. Shi ko saƙon Amina Haladu da Aminu Dawakin Kudu cewa yayi, aha, gaskiya ya kamata samari a daure da ibada, saboda 'yan matan yanzu sai da roƙon Allah.
Kai gaskiya Allah ya rufa mana asiri, amma muna kwaɗayin wannan daren. Saƙon Yusuf ANC kenan. Ita ko Hamida cewa ta yi Allah ya kyauta Baba Suda. Mu dai sai dai mu ce Allah Ubangiji ya ba mu abin da muke nema a cikin watan nan. Sako daga Mahmud Ismail Adam Murdas da ke Sabuwar Zara. Ai ko dan matsalar mu ta kau ma ringa tahajjudi. Sako daga Sunusu Ubayan Katsari. Haba matashi, ana shirin tafiya tahajjudi kai kuma na shirin aika aika. Allah ya sa mu dore da ibada bayan azumi. Sako daga Murtala General Mai Leda Daurawa Aminan Juna. Suda ha ha ha, Allah sarki malam mai akuya, ana sallah kai kuma ka je harƙalla. Sako daga Saifullahi Musa Ɗanbare.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yanda a yau ɗin Juma'a ta farko cikin goman ƙarshen watan azumin Ramadana wanda ake ganin daren Lailatul Ƙadari. Limaman Juma'ar irin su Malam Usaini Sa'ad na masallacin shalkwatar hukumar Hizba suka yi huɗubar ye kuwa masu mata bibiyu har zuwa guda huɗu. A ringa bin su ɗaki-ɗaki ana tashin su yin sallar dare, amma fa sai dai ban da kwara ruwan sanyi idan ba su tashi ba.
Dalili shine saboda kaga mata su akwai nauyi a kansu da abubuwa a kansu da shauransu. Musulunci ya ɗan yi musu rangwame a wannan, idan aka tashe su ba su tashi ba, wataƙila saboda nauyi, sai a je a ɗan ja sallah, idan aka ɗan raba dare sai a je a tashe su.
Su ane musu uzuri kenan, habdon ne.
Eh, Ai ana yi musu ɗan uzuri saboda nauye-nauyen da suke kansu. Annabi sallallahu alaihi wasallama idan kwanaki 10 nan ta kama yana tashi duk mutan gida, kowa ya tashi saboda alkhairi, kowa ya shafe shi. Annabi yana bi ɗaki ɗaki na matansa yana tashin su cewa su tashi, su tashi saboda su samu wannan alkhairi. Saboda haka ya kamata a ce kowane musulmi ya yi ƙoƙari ya dage, sannan ya ƙoƙari ya tashi iyalinsa ya sa su dage domin samun wannan alkhairi. Yana cikin addu'o'in da Allah Maɗaukakin sarki yake karɓa, addu'ar mata ga miji.
Ita ma abar karɓa ce.
A sosai ma. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ma cewa ko da ma ba mace da miji ba, idan mutum ya wa dan uwansa addu'a, Allah zai biya masa addu'ar shi kansa da kuma addu'ar dan uwan nasa. To bare kuma su wayannan wanda suke ma yan uwa ne na kusa, sun fi kowa yan uwantaka, sun fi kowa kusanci.
To sai dai fa kar uwar gida ta ji an ce duk addu'ar da ta yi akan mijinta Allah zai karɓa babu hijabi. Ta je ta ga daren Lailatul Ƙadarin ta yi masa baƙar addu'ar kada Allah ya ba shi iko ya ƙara aure.
Eh to su mata ba za ka raba su da wai cewa kar su ce ai musu kishiya, wannan ba shi zai hana ka ai ba, saboda umarni ne na Allah.
Ok, Allah ba lalle ya karɓi wannan addu'a ba kenan.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai addu'a, amma kada kai addu'a ta sabo, wato kada ka roki laifi ko ithm. Wannan kaga Allah ba zai lura da shi ba. In Allah ya kaddara masa zai yi sai yayi. Kuma abin da yafi kamata ta roƙa, ta nemi Allah ya yalwata musu. Idan Allah zai bata abokiyar zama, ya bata abokiyar zama ta kirki wadda za su zauna lafiya.
Amma ba laifi ta yi addu'a Allah ya hore mata su rinka cin kaji da ƙwai kullum, ita wannan Allah zai karɓi wannan.
A Allah zai karɓi wannan domin addu'a ce ta alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa mafi alheri shine a samu dukiya ta halak ga mutum wanda yake mutumin kirki. To idan aka yi addu'a wannan addu'a ta tabbata, to ai alkhairi ya tabbata. A samu kaji a ci, a ci na kwai. Kai yana daga cikin abin da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi so a cikin abinci shine karfata akuya. Kaga dan an zo an yi addu'a cewa Allah ya kawo karfata, Allah ya kawo kaji da waina kwai, wannan abu ne mai kyau ai.
To da muka waiwayi matan dai mun fara da tambayar su ɓangaren gargaɗin da aka yi wa mazan wajen tashinsu na kar su sake su kwara musu ruwan mai sanyi idan ba su tashin ba.
Eh, gaskiya ne, ai bai kamata a watsa mana ruwan sanyi ba. Eh, a tashe mu cikin lumana ai abu ne mai kyau. Ai mu mata muna son tausasawa, gaskiya ne wannan. Ai insha Allah za mu tashi saboda wannan goma ce da mu ba ma sai maza sun tashe mu ba, da mu da su ai yan rige ake.
Wai rige-rige kuke ke da mai gidan naki?
Kwarai da gaske muna rige-rige, don gaskiya rige-rige ake.
Ke da shi jiya wa ya riga wani tashi?
A haba, ai ni ka san ba a riga ni tashi, ni na riga shi tashi, alhamdulillah.
To in kika riga shi tashin kina zuwa ki taso shi?
Eh, zan tashe shi ya je masallaci shi ma ya sallah alfarma annabi.
Tahajjudin.
Eh, yana zuwa tahajjudi, gaskiya ne.
To wata dai ta ce wai ita nata mai gidan da mai sanyi ƙalau kuma mai ma kashe jiki yake tashinta.
Da sassanyen lafazi da kalami yake tashi na.
Ok, irin ruwan sanyin kenan.
Sassanyen lafazi da kalami.
To amma fa sai dai mun tambayi wani magidanci, wai uwar gidan zai fara tashi ko kuwa dai amaryar?
Wadda nake ɗakin ta ke fara, sannan je waje wadda bana ɗakin nata ita ma tashe ta, sannan tashi yara a ɗakin su.
In kuka tashi cikin daren, wacce addu'a ka fi yi akan matan naka?
Eh to, ina yin addu'ar cewa Allah subhanahu wataala ya sa mai adalci a tsakaninsu, kuma Allah ya haɗa kansu, ya kauda duk wata fitina da za ta kawo mana rarrabuwar kai a cikin gidanmu.
Kana addu'ar Allah ya baka kuɗi ka ƙara aure?
Sosai ma kuwa.
Wai kana yi suna ji ko kuma dai sai ka yi sujjada da ka kai sai Ubangiji?
Ai ko ban yi sun ji ba, su sun san cewa kullum a tafa nake ina cewa in Allah ya hore mun zan ƙara yin ta uku.
To ashe dai an yi diro kenan kunnen doki ɗaya da ɗaya, domin dai su ma matan da yawa idan an tashe su ɗin irin addu'ar da suka fi kenan akan shi wanda ya tashe su ɗin, bare ma kuma sun ji an ce addu'ar tasu Allah zai karɓa babu hijabi. Don haka sai kaga sun fi roƙon mijin da ya tashe su ɗin wai kada Allah ya ba shi iko ya ƙara aure, musamman ma idan ita kaɗai ce a gun mijin.
Ni kaɗai ce. Ana yi musu addu'a, ai kullum alkhairi muke nema. Da muke farin ciki da wannan darare da wannan lokuta, Allah ya sa albarka a ciki, Ubangiji ya datar da mu.
To masu mata ɗaiɗan dai ciyaman ɗinsu ya ce wai su dama ai ba cika tashi suka yi bagwaggon gidan babari take ba, sun fi yawan yin likimo.
A hakan ma wutar makara miki yi. A hakan ma makara miki yi.
Me yake faruwa?
Yo ya zan yi da wannan lamari? Abu ne wani iri in gaya maka, kawai ka ji ka makara, sai ka farka ga ƙarfe 6 ta yi da wani abu. To ya zaka yi da wannan lamari?
To su masu mata ɗaiɗai makara suke kenan.
A gaskiya masu mata ɗaiɗai da yawa kai sallar asuba ma ba su cika samu ba.
Shi kenan baka da wancan ladan sunnar?
Ba ladan shi riƙe mace ɗaya ba sunna ba ne, ba aure ba ne?
To ita take sa a makara?
Ai bari in gaya maka, duk gida in ya kai gida sai gidan an same shi da gogo wallahi. Duk gidan da babu gogo wallahi bai cika gida ba. Ai a samu mace ɗaya tangar da dubu alaji. Shi sa Allah da ya tashi saboda gwani ne, saboda gwani hikima ne. In ya ture mata huɗu manya manya sai ya ban maka shi a ɗaya. Ai haka Allah yake karamcin sa.
To wai ita gwaggon hana tashi take?
Bari in gaya maka, idan mace ta kai mace ai shi sunan ta goggo. Ai duk mace in ta kai mace sunan ta goggo. Duk gidan da ba goggo ya ruguje wannan gidan wallahi. Allah wallahi.
To ku masu mata ɗaya ɗan lakabin matan naku kenan?
Ai duk mutum mai mata ɗaya sunan ta goggo.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Amma za mu fara da na Facebook tare da jakadan Facebook ɗin Oga kwata-kwata Ahmad Garzali Yakubu.
To kamar yadda aka saba dai, Baba Suda ya muku tambaya cewa limamai sun yi huɗu ba maza su rinka bin matayensu ɗaki-ɗaki domin tashin su salar dare. To su kuma masu mata ɗaiɗai fa, a hannu guda kuma da'a da mace ta yi ana sa ran inda akan mijinta ne to Allah zai karɓa. Shin wace addu'a matan za su yi akan mazajensu ko kuma wadda za su fi yi? Wannan ita ce tambayar da Baba Suda ya yi. Kuma Aƙilu Sani ya carbe carke ya ce Allah sarki goro, to shi wa zai tasa kuma wace addu'a za a yi mashi? Hauwa Abdullahi Abdullahi ta ce Allah ya ba da buɗi ta hanyar arziki na halal, Allah ya kare shi daga sharrin maƙiya da mahasada, Allah ya kawar da idon mutane a kan shi, Allah ya ba shi ikon kyautata wa iyayen shi, Allah ya raba shi da duniya lafiya. Wannan ita ce addu'a da ta ce za ta yi wa mijinta. Ra'ayin da Rabi'u Joga ya tafka tsokana ya ce masha Allah, Allah sarki abokina. Yayan Malam Kofar Na'isa ya ce ai wannan a bayyane take, suna addu'a ne akan kada Allah ya ba wa mazajensu damar ƙaro musu abokiyar zama. Wannan shine kawai burinsu kuma Allah ya kyauta. Yayin da Abba Usman Ringimawa ya ƙyale dariya ya ce ai duk addu'a da za su yi a bayyane take domin ka san su akwai tsoron abokiyar zama. Daga nan sai ya ce na fece kuma ya fitan a guje. Sani Haruna Tsamiya ya ce fatan alkhairi ga Baba Suda, Allah ya sada mu da alkhairi da ke cikin wannan wata. Honorable Abdulrahman Abubakar Bago ya ce Allah ya sa tawa matar kada ta yi addu'a akan kada na ƙaro aure domin ni mijin mace huɗu ne. Yayin da Halifa Umar MK ya ce addu'ar kawai da za su dinka yi akan Allah ya kare mazajensu duk inda suka shiga. Shazali Muhammad Adam ya ce salam Baba Suda, ko shakka babu mata za su fa addu'a ne akan kada mazajensu su ƙaro musu abokiyar zama. Real Edi na Abbas dariya ya ce abin dariya Baba Suda sarkin zance. Yayin da Safiyani MKK ke cewa Baba Suda addu'ar Allah ya bar su tare za su dinga yi ayi. Rufa'i na Malam Taure yake cewa tab Baba Suda addu'ar ɗaya ce Babu ƙari shine Allah ya bashi kuɗin da ba za a yi mata kishiya ba. Adamsu Ibrahim Kure ce basu da kenan, ai ita mace kullun addu'arta kada Allah ya sa a yi mata abokiyar zama. Wato nan sakonnin ku kenan masu sauraro, kaɗan daga ciki da lokaci ba zai bari mu kawo saƙonni irin na wasu matashi Sadiq Boy Tsakuwa da kuma Suwaiba Muhammad ba. Gare ka Ibrahim Abdullahi Sauran Ɗinki.
To sanni da ƙoƙari mai dala, kuma mai gidan huɗu ka ga sai ka rinƙa bin su ƙofa-ƙofa kana tashin su. Ko dai in ka so ka fara ta kan uwar gidan ko kuma ka fara da wacce kake ɗakinta, yanda ka so haka za ka yi, sanni mai gidan huɗu za kuma mu leƙa kasuwa. Marabanmu. To yanzu kuma sai fannonin Ramadana farawa da Aisha Ibrahim Abdul mai cimakar abincin Ramadana.
A shirinmu da ya gabata mun fara kawo mai sauraro irin amfanin kayan lambu ga lafiyar ɗan adam a wannan lokaci na azumi ta bakin masana harkar lafiya. Kuma muka ce za a ji mu da irin cututtukan da suke makalkalewa a jikin waɗannan kayan lambu idan ba a tsaftace su ba a lokacin da aka siyo su ta bakin masana harkar lafiyar. Ga dai abin da Dr. Kabir Muhammad, wanda likita ne da ke asibiti mai zaman kansa a nan Kano, yake cewa.
So ƙwayar cututtuka irin su Salmonella typhi da ake danganta ta da ƙwayar cutar typhoid da dangoginta sukan makale a jikin irin waɗannan dangogin kayayyakin lambu ɗin da ake amfani da su. Duba da wasu guraren a dama akan kira su da kayan gona waɗanda suke na rani. So akan yi amfani da ruwa wanda yake mara kyau wajen ba da ruwa, ko kuma aka ɗebo kafin a wai kai shi kasuwa irin a ɗan rage masa tsafta, sukan yi amfani da irin waɗannan ruwayen. To rashin ingancin tsaftar shi yake haifar da wannan matsalolin. Mutum ya fara ciwon ciki, ƙarshe gudawa, ƙarshe a ce ciki ya ɓaci, watakila har ta kai ga mutum ga asibiti an kwantar da shi, ko a ce sai an yi gwaje-gwaje ko ƙarin ruwa. Sannan akwai abubuwa da ake tsaftace abinci da su wanda za a zuba domin a ga an tsaftace su sai kuma a amfani da su, wanda kuma ake turarawa su sai a turare shi, wanda kuma ya kamata a dafa shi, tunda dama certain level ne na melting da kuma boiling point. To wanda yake buƙatar boiling point, inda ya kai certain level na degree kana amfani da shi, so zaka ga kai inda ya kai wannan degree level din, to ka ƙonar da microorganisms din, so zai zama safe.
Da yake dai muna magana ne akan batun na abinci a lokacin watan azumin Ramadana, wanda kuma a watan akan samu canje-canjen girki. Za mu ji ko shin har yanzu a wannan lokaci da azumin yake niyyar bankwana har yanzu ana canje-canjen girkin? Ku biyo mu a shirinmu na gaba don jin batun. Aisha Ibrahim Abdul, Baba Suda.
To sai kuma Mu'azu Musa Ibrahim mai azumin 'yan dagwai-dagwai.
To ‘yan dagwai-dagwai ɗin dai masu fafutukar neman shiriyar Allah da kuma biyayya ga iyaye, musamman a wannan goma na ƙarshe, sun ce fasam ba za a bar su a baya ba wajen yin salloli da ta iyaye aiki har ma da natsuwa, wato a yi kurum a yayin da rana ta take, iyayen suna neman agajinsu na a zauna a yi shiru domin su samu su sarara.
Sunana Khadija Ahmad Muhammad daga Kundila Maiduguri Road. Zan dinga yi wa iyayena addu'a. Ni ina son su, su ma suna so. Sunana ne Nabila Tati daga Maiduguri Kasa. Uncle, wannan goma da muke ciki shine min da yi wa ummanmu aiki da addu'a. Sunana Abdulmutallab Bashir Sani daga unguwar Maiduguri. Uncle, ina yin sallah a kan lokaci, ina zuwa sallah asham. Na roƙi Allah keke da mota.
Sunana Safwan Mucita ne daga unguwar Maiduguri. Abin da nake roƙa Allah ya bani soja.
Sunana Fatima Abbas Sulaiman da Kaikara mun ƙarin sallah da karatun Alƙur'ani.
Bari mu je ga baƙuwarmu ta zauren 'yan dagwai-dagwai ɗin.
To yara, ina daɗa jan hankalinmu mu ringa yin sallolin farilla, saboda wasu yaran sai su ce a tashe su sallar dare bayan kuma ba su yi sallolin farilla ba. Ina jan hankalinmu mu yara, kan mu ce a tashe mu sallar dare kuma mu gagara tashi mu yi sallar asuba. Da fatan dukkanin yara za mu tare mu gyara. Allah ya albarkaci rayuwarmu baki ɗaya. Kamar kullum, sunana Nuriya daga unguwar Kuntau.
To da fatan iyaye da ma malaman 'yan dagwai-dagwai ɗin za su ci gaba da ɗora yaran akan hanya madaidaiciya, duba da itace tun yana ɗanye ake iya tankwara shi. Mu'az Musa Ibrahim, Baba Suda.
To yanzu kuma sai Zainab Aminu ‘yar mutan Bakori ɗauke da rahoton batu Mafi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta na kowane lokaci.
Labarin ƙwararren ɗan wasan ƙwallon ƙafan nan Achraf Hakimi ɗan Maroko da matarsa ta miƙa takardar cewa tana neman a sake ta na ɗaya daga cikin abin da yake ɗaukan hankali a shafukan sada zumunta. Sai dai bayan sakin da matar tasa ta nema, wadda take tsammanin za a bata kusan rabin kuɗin da ya mallaka, wanda ɗan ƙwallon ƙafan yake samun kusan sama da euro miliyan duk wata. Sai dai kotu ta gano cewa duk kuɗaɗen Achraf Hakimi ba asusun shi yake tafiya ba illa na mahaifiyar shi, wadda ita ce take tara mai duka dukiyar shi da abubuwan da yake da shi a duniya, wanda hakan ya nuna cewa matar ba za ta gaji komai daga gare shi ba kenan. Wannan labari na yawo a shafuka daban-daban da jaridu, mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa gaskiya wannan jarumi ne, ya burge mu, haka ya kamata a ce kowa ya yi, kada ka rinka fifita matarka akan mahaifiya. Wasu kuma suna cewa a wannan gaskiya ya cancanci lambar yabo, shine zakaran wannan shekaran. Labarinmu na gaba kuma shine wanda gwamnatin ƙasar nan ta amince a kashe naira biliyan 250 a bana a shirinta na rage talauci da take gudanarwa a faɗin ƙasar. Mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo ne ya bayyana hakan yayin wani jawabi da ya yi kan rahoton ci gaban da aka samu a shirin rage talauci na ƙasa da ake kira NPRGS a gaban kwamitin da ya jagoranta ranar Laraba. Shi ma wannan labari da yana ciyawa a shafuka da jaridu, mutane na tofa albarkacin bakinsa a kai suna cewa ai mu duk sanda aka ce an ware wani kuɗi don rage raɗaɗin talaucin da ake fama da shi ba ma sani, ba mu san inda kuɗin kuma yake tafiya ba. Wasu kuma na cewa au dama har wani kuɗi ake warewa don rage talauci, to Allah ya kyauta. Ai ba talakawan ake ba wa, masu kuɗin ake ba wa su ƙara akan wanda suke da shi. Labarinmu na ƙarshe kuma shine zaɓen cike gurbin da za a yi zuwa gobe. Shi ma dai maganan zaɓen yana ta yawo a shafuka da jaridu daban-daban, mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa to ƙananan hukumomi da mazaɓin da za a yi zaɓe gobe Allah ya bada sa'a, Allah ya sa a yi a sa'a a gama lafiya. Wasu kuma na cewa Allah ya sa abin da ya kamata. Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
Baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake mana fatan saduwar alkhairi na barku lafiya, wassalamu alaikum.